Rayuwa da sarti, da sarti, rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, da sarti, rayuwa da sarti. Rayuwa da sarti, rayuwa da sarti, da sarti, rayuwa da sarti. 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 Rayuwa da sarti, da sarti.
Wato tabbas Alhaji an samu akasi. Ma wannan abin yana da ban mamaki sosai. Su yaran yarana da suka sanar mun sun tabbatar da ba ita bace suka sanar mun. An samu akasi, kuskure daga ɓangaren yarana. Kuma akasin ba daga gare ku ba ne, daga gare mu ne. Abin ya bani mamaki. Ni a lokacin da aka kira ni aka ce mun an ganta, 100% na bayar cewa tabbas ita ce ɗin. Banda yanzu da na ƙara duba na tabbatar cewa eh lallai ba ita bace. To kaga akasin daga gare mu ne. Amin afuwa, ayi haƙuri.
Ba komai ranka ya daɗe. Thank you.
Kar ka damu. At any time za mu tabbatar maka da cewa matarka ta zo hannu a duk inda take. Domin aikinmu ne kare haƙƙi da dukiya da lafiya ta al'umma. Ballantana kai da ma ake da ƙwaƙƙwarar alaƙa ta zumunci da mutunci. So ina mai tabbatar maka da cewa kai tafiya ka gida ka je ka kwanta. In Allah da ka ba mu within a week, saboda za mu tura jami'anmu a cikin farin kaya da kuma waɗanda za su sa kaya lungu da saƙo duk inda ya kamata a je a yi. Za kuma mu yi amfani da na'urorinmu na zamani na hukumar 'yan sanda wanda muke gano masu laifi a duk inda suke. Ina mai tabbatar maka da cewa a ɗan ƙanƙanin lokacin Allah da matarka za ta dawo hannunka, kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ta dawo cikin ƙoshin lafiya ba tare da ta samu wani injury ko kuma wani hauhawan jini ko tashin hankali ba in Allah ya yarda. So za ka iya tafiya gida ka je ka kwanta ka huta, ba wani matsala in Allah ya yarda.
Ok, to shikenan ranka ya daɗe. Gaskiya idan har ka mun haka, ka taimake ni ƙwarai da gaske. Sannan kuma ko alaƙa ta da kai insha Allahu za ta ƙara ƙarfi matuƙa da gaske because I missed my wife so much.
Kar ka damu.
Shikenan, na gode ƙwarai da gaske.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ta ma duk inda take yau samu mu huta. Kuma daga ganin idon wannan yarinyar wayiya ce. Kai Allah ji dole in nemi yarinyar nan. Hello. Yo, wace irin magana kike irin wannan? Kina can kina ta bacci kina mun shari kamar rago. Eh? Wace tambaya kike min irin wannan? 70,000 bani da 70,000 ɗin da zan baki.
Yanzu Alhaji hanni zaka buɗe baki ka ce wa baka da 70,000 ɗin da zaka bani?
Wannan abun fa yana ɓata min rai. Tun yaushe muka yi wannan maganar? Na ce bani da kuɗi, gonar kuɗi ce da ni?
Ai wannan magana ba ta kamawa bace ba.
To me kike nufi kice mun? Okay, oh, okay, shikenan. Gani mai gonar kuɗi kenan, duk sanda aka buƙata za a samu a gare ni ko? To shikenan, gonar kuɗi ce.
Ok, haka ma ka ce? Haka ma ka ce? Shikenan, ba komai. Lalle mutumin nan ni zai yi wa haka? In ka san wata baka san wata ba.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya halicci wannan kyakkyawar fuska. Gaskiya tunda nake a rayuwata in gaya miki wani abu, ban taɓa ganin kyakkyawan mace wadda ta amsa sunanta kyakkyawan mace kamar ki ba. Ina so ki sani na yi yawo a ƙasashen duniya daban-daban ba inda ban leƙa ba. Amma wallahi dan kake ce ƙarya, wallahi ban taɓa ganin mace kyakkyawa dai kamar ki ba, wallahi ban taɓa gani ba.
Haba sweetheart, kana fasa min kai da yawa fa.
Fasa kai ko gaskiya? Wato kin san me diya? Ya kamata yau a ce mun haɗu nan flashin ɗin da ake min, ya kamata a ce an daina. Ya dace a kawo komai da komai ya zo baki baki. A ma'ana ya dace a ce yau mun kasance tare a samu a huta.
Ka sha kuruminka. Za mu haɗu yau, amma sai zuwa dare. Amma Hazel Hotel.
Zuwa dare, zuwa dare. Baby ban ƙi taki ba amma dare kamar wani lokaci? Kin san me yasa na tambaya? Wife ɗita ce take bani problem, tana da matsanancin kishi. Tana sa min ido dukkan movements ina naje. Idan na yi late ban koma gida ba za ta fara making inquiry ina naje ko kuma ya zan. Kin gane? Harka ce ta 1 2 1 2 dole mutum ya dan eh.
Kar ka damu idan akwai matsala.
A'a, babu wata damuwa, ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Ko dan kin ji ni maganar mata. Ai ni namiji ne a gidana. Duk yadda na dama haka za a sha. Kawai sai dai a yi, kin gane, don girmama aure, kuma aure addini ne, kin gane, irin wannan kuma da magabata. Irin wannan abun ba ka so a ce a ɗan ɗauki maganar ka aje a kai ta gaba a zuwa ana ɗan wannan. Amma ai ni namiji ne a gidana, na fi ƙarfin gidana.
To shikenan, babu damuwa. Amma yanzu abin da za a yi, kafin an jima ɗin, ina ɗan buƙatar 'yan wasu kuɗi ka tura min.
Kash. Wannan ai ba matsala ba ne. Kuɗi ko fan taɓa sama kike so baki da matsala a gurina. Ko nawa ne za a iya baki? Ai ke ɗin ke ɗin ce. Ai kina da muhimmanci a gurina fiye da yadda kike tunani.
Ok, babu yawa. Kawai 200,000 nake so.
Ah, it's alright, baki da wata matsala. Ko me kawai ki turo za a tura insha Allah. Ai ni kin fi ƙarfin komai a gurina. Ni dai abin da nake buƙata a gurinki, kina ji? A tabbatar min da daren yau ɗin. Kamar yadda kika yi magana, kada a yi failing ɗina, kin ji?
Ok, na gode sweetheart. Amma gaskiya account ɗina ya samu matsala. Sai dai akwai na ƙawata zan tura maka sai ka saka min a ciki.
A babu problem, ki tura. Za a tura in Allah yadda. Ni dai abin da nake so da ke, kina ji? You should make sure yau da daddare mun haɗe ɗin. Issue na kuɗi ko kuma wannan ai duk ba matsala ba ne a gurina. Mu kasance taron dai kawai a cika mu alƙawari.
Rayuwa da sartse zance yabo tukwici bege.
Dama haka maza suke. Yanzu mijina ƙadangaren bariki yake bi.
Hello ƙawata.
Mare ido kura ya taɓa ba zai gane ba. Shi arziki in dai da akwai shi tuba a ɓoye ba. Da kwa tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba. Ita ƙarya
Ya dai? Mutumina?
su kwa ‘ya'ya kiwon.
Tana ina?
Bata nan.
Wata na?
Yau bata kwana gida ba.
What? Where was she been? What? Where was she been? Anyway, idan ta roka ce mata Nick ya zo. I have something to tell her important. Ka gane? Ina da abun da zan gaya mata mai muhimmanci. Kar ka manta sunan Nick. Got it. God bless.
Ruki, me ya kawo ki ofis ɗina?
Me ya kawo ni ofis ɗinka?
Bayan dukkanin husuma da kika haddasa mu a cikin gidana.
I've been trying to call you several times, ba ka ɗaukan wayana. Kuma da kake ce na haddasa maka masifa cikin gidanka. Idan kai masifa cikin gidanka na haddasa maka, ni kuma a zuciyata ka haddasa wa masifa.
Wannan kike ina son ki sani cewa kin jawo matsala babba a cikin gidana. A yanzu haka mata ba ta gidana, ta tafi, ba a san inda take ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi ki fita daga harkata.
Wai da kake cewa matanka ta tafi ta bar gida, ita gidan ta bari. Ka sani a kanka ni duniyan zan bari baki ɗaya. Sannan kuma ba don ita kaɗai aka yi ka ba. Hakan kuma ba adalci ba ne ta mallake ka ita kaɗai. Ka sani cewa ina son ka kuma ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Ya wanda nake son ki da shi guda ɗaya yanzu shine I want you to walk out on this office. Ki fita waje. Ki bar ni kaɗai dan Allah. Ban baki izinin zama ba kika zauna. Na ce miki ki fita kuma kin zauna.
Ba zan fita ba har sai saƙona ya isa inda nake so ta je.
Okay. Na yadda. Tunda kin yi insisting, har kin ba kanki damar zama, ba komai. Amma ki sani ba za ki daɗe ba, za ki tafi.
Ba zan tafi ba har sai saƙona ta iso inda nake so ta je. Kuma ba zan tafi ba har sai na saukar maka da farin cikin da ke ƙoƙarin gujewa a gare ka. Kuma idan ka bar ni na tafi a wannan yanayi, rayuwata za ta iya faɗawa cikin wani masifa da ba zan taɓa fidda kaina a ciki ba. Ya kamata ka san irin son da nake maka, ba zan iya rayuwa idan babu kai ba.
Okay.
Yanzu abin da za a yi, ka buɗe kunnuwanka saboda ka ji wani labari mai daɗi.
Ina jinki.
Zuciyata da zuciyanka, ni ce kaɗai zan iya faranta maka rai.
Kar ki damu. Damuwa ta min yawa a ƙirjina, kawai ki faɗa abin za ki faɗa.
In dai har ba zan iya yaye maka damuwar da take damunka ba, amfanin zamana da kai babu shi. Kai ne mai yaye min dukkan damuwar da ke damuna. Haka kuma ni nake burin faranta maka rai cikin kowane yanayi.
Kai, wallahi har kin saka ni nishaɗi da farin ciki. Kin san wani abu?
Wallahi idan da a ce na san kin iya ba da labari haka, to ina mai tabbatar miki da cewa kullum sai na ɗauko ki na kawo ki nan kin min labari saboda in ji daɗi, sannan kuma in dollars zan dinga biyan ki.
Ah, Allah. To ai in dai zai faranta maka rai, ni ko kullum zan dinga nemo labari ta ko'ina masu daɗin gaske saboda zai sa ka nishaɗi.
Assalamu alaikum.
Ina yini, Abba?
Samani, kana ofis ko?
Eh, ina office. Daman ina son in kira ka, Daddy, na ce an samu wani labari ne?
A'a, bari dai in ƙara sun tukuna.
Ka zo office? A to ai da ka bari ma na zo na same ka a gida, ina ganin da zai fi.
Ba wani abu, ba wani abu. Sai buga ni can ko?
To abin da za a yi, Daddy, to ka bari sai in sauko yanzu, kaga kana ciwon kafa, sai in zo in same ka a ƙasa. Ina ganin zai fi. Ok, bari in sauko.
Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba.
Ya gajiya.
Ai lafiya.
Ya na ganka a firgice?
Wallahi, wallahi lafiya kawai dai
Gaskiya ne. Alai Sammani, ina so ne in zo in sanar da kai cewa Madina dai ta dawo gida.
To alhamdulillah ta dawo kenan. Yanzu ta dawo.
Amma a bisa ga bayanan da ta yi, ka san sha'anin miji da mata. Alai Sammani, a gaskiyar magana, Madina tana son matuƙa. To sai dai bayanin da ta yi cewa an sanar da ita kana neman mata.
Neman mata kuma, Daddy?
Ni abin da aka yi har ma ya kasance suna zuwa ofishinka suna samun ka, ba mutunci ba ne wannan.
Wallahi tallahi Daddy, ƙarya ne. Duk wanda ya gama neman mata ƙarya yake. Ya zan kawo mata kuma cikin ofisi na ma ana wannan maganar? Wallahi ba haka ba ne. Ina kawo mata ofisi na. Ni ba wasu mata da ke kawo. Daga ni sai mutane na waɗanda Ko ke me aka yi na miki magana kina ba ka ganin tare da mutane ne? Kuna wannan haba. Da Allah bar nan gurin da Allah.
Alai Sammani, sai an ji za mu yi magana.
Rayuwa da sartse zance yabo tukwicin bege ba zai yi tasiri ba.
Ba zai gane ba. Shi arziki in dai da akwai shi tuba a ɓoye ba. Da kwa tsaya daidai matsayin ku haka bai dace ba. Ita ƙarya fure take ba mai ‘ya'ya ce ba, su kwa ‘ya'ya kiwon rabbi ne ba da sangarci ba. A musulunci ita kwatsabta cikar imani ce. Matar gida jigon gida ba da ɗaukar ziga ba. Shi zaman aure sai haƙuri ba da tashin tashina ba. Sai da ƙarfi ake ɗaga ƙarfi ba da lalaci ba. Sai da ikon ƙara aure za a daɗa a duba. Ha,